Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Gishirin Rayuwa, shirin da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin ɗin Farin Wata Shakallo. Shirin Gishirin Rayuwa shirin ne da kan leƙa makarantu ko kuma karɓar ziyarar ɗalibai don tattaunawa da su don jin irin abubuwan da ake koyar da ɗaliban a cikin makarantunsu da irin ƙoƙarin da malaman suke yi wurin sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Sunana Khadija Bashir Baban kuma a cikin yara wacce na saba kasancewa da ku a cikin shirin, don haka ku dakace mu, muna nan. Ziyara ne cikin makaranta Al-Abrar Islamic Academic da ke nan Abuja a nan Kubwa, inda za mu ji irin ƙoƙarin da ɗaliban suke yi da kuma irin abubuwan da ake koyar da su a cikin makarantunsu. Don haka da fatan yara na gida za ku nutsu, ku bani aron kunnuwanku, ku bani aron lokacinku domin ganin yadda yara 'yan uwanku za su kasance da kuma yadda za mu kasance da su a cikin shirin. Yara, barkanku da zuwa filin Gishirin Rayuwa.
Barkan ki dai.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Da fatan kuna karatu da kyau.
Eh.
To yanzu zan so in ji sunan ku ɗaya bayan ɗaya kafin mu shiga cikin shirin. Don haka zan so in fara da ƙaramin cikin ku. Samari, me sunanka?
Aliyu T. Ahmad.
Aliyu T. Ahmad, kai kuma fa?
Alamin Usman.
Al'amin Usman, kai kuma fa?
Abubakar Tukur Tata.
Ni ban ji sunanka ba, ɗalibai na gida ba su ji sunanka ba, ka faɗa musu sunanka da kyau.
Abubakar Tukur Tata.
Abubakar?
Tukur Tata.
Tukur Tata, kai kuma fa?
Musa Sani Adamu.
Musa Sani Adamu, ke fa?
Nana Khadija Abubakar.
Nana Khadija Abubakar.
Khadija Usman.
Khadija Usman.
Hafsat Usman.
Hafsat Usman.
Nana Khadija Usman.
Nana Khadija, to madalla, duk na haɗa takwarori na a cikin makarantar nan. To madalla, da fatan ɗalibai na gida kun ji sunayen ɗaliban da muke tare da su a yanzu haka. Don haka a yanzu ko za mu je domin jin irin abubuwan da ake koyar da su a cikin makarantar su. Farko za mu fara da irin darussan da yaran suke a cikin makarantar su. Don haka zan so in ji irin darussan da ake koyar da ku a cikin makarantar ku. Zai iya gaya min irin darussan da kuke a cikin makarantar ku?
Muna yin lissafi, muna yin English.
Da fatan ki ɗaga muryarki saboda ɗalibai na gida su ji ki da kyau.
Muna yin lissafi, muna yin Alkur'ani, muna yin sauti, muna yin Turanci da sauransu.
Da dai sauransu. To shin abubuwan da ta ce ana koyar da ku, da gaske ana koyar da ku?
Eh.
To da Allah ku taɓa mata. To a yanzu zan so in ji a cikin abubuwan da ake koyar da ku wanne kuka fi so? A cikin kaf darussan da ta zano min yanzu wanne kuka fi so? Wa zai iya gaya mun cikin maza?
Larabci.
Larabci? Me yasa kake son Larabci? Saboda yana da daɗi?
Eh.
Ka iya ko?
Eh.
To madalla, to me ka iya da Larabci? Eh? To gaya mun sunan abu da Larabci kawai. Me littafi da Larabci?
Kitabun.
Ku taɓa mai. To yanzu zan so in ji kuma waye a cikin ku zai iya gaya min abubuwan da kuka fi so a cikin makarantar ku sosai. Gaba ɗaya wanda yake da sauƙi wurin karatu.
English.
English. Me yasa kake son Turanci?
In ka girma za ka zama sai ka yi English kafin ka zama abin da kake so.
Ma'ana sai ka iya Turanci kafin ka iya abubuwa da dama?
A'a.
To Turanci ta yaya kake son Turanci? Shin Turanci ana yin shi ne a ko'ina ko kuma ya yake?
Ina yin sa a wani abu. A Eh?
Yare ne ko? Yare ne?
Eh.
Wanda in ka fita waje za ka yi wa Turawa?
Eh.
Da ma ƙasar ka ko?
Eh.
To madalla. To a cikin Turanci ana koyar da ku abubuwa da dama. Zan so in ji me ake kira da noun. Me noun?
Noun. A noun is the name of a person, animal, place or things.
Ku taɓa mai. To wa zai gaya min da Hausa?
Noun shine sunan mutane, sunan gari, sunan dabbobi.
To yanzu kun ji kamar yadda ta faɗa ko?
Eh.
To wa zai iya gaya min sunan mutane kamar wani irin sunaye kenan? Wa zan ce a cikin ku? Me sunanka?
Sadiq.
Sadiq, me ka sani a sunan mutane? To ya ce Sadiq shi ma suna ne, ke kuma fa?
Aisha.
Aisha suna ne, sai kuma waye? Sunan me? Sunan waye?
Muhammad.
Muhammad, ku taɓa mai. To sunan dabbobi fa?
Zaki. Haƙuri.
Rago. Kura.
Kura, su ma sunan dabbobi ne, ku taɓa kanku. To idan aka zo sunayen gurare fa, misali.
Bauchi. Sokoto. Kano.
Ke fa?
Kebbi.
Kai fa?
Maiduguri.
Kai fa?
Argungu.
Kai fa? Baka san sunan garin ku ba ashe? Kai fa, Muhammad?
Kaduna.
Kaduna, ku taɓa ma kanku. To da fatan ɗalibai na gida kun dai ji yaran nan, kun ji yadda suke da hazaƙa a fannin Turanci. Hakan ya tabbatar mana da cewa ana koyar da su ilimin Turanci a cikin makarantarsu. Don haka za mu je ga abubuwan da ba su so. Misali, a cikin karatu akwai darasin da ƙila yake ba su wahala, za mu so mu ji daga bakin ɗaliban. Don haka a cikin darussan da ake koyar da ku, wanne ne ya fi ba da baƙar wuya a cikin makaranta? A'a. To mu ji, ke wanne ne?
Lissafi.
Ke fa?
Lissafi.
Ke fa?
Lissafi.
Ke fa?
Lissafi.
Ni ma lissafi.
Kai ma lissafi, to shi kenan, kamar yadda Bature ya ce majority carry the vote, haka ne lissafi, yara ko da yaushe sukan ce mu lissafi, lissafi ya fi wahala. To da haka yanzu zan so in ji dalilin ku da yasa kuka ce lissafi ai ya fi wahala. Me yasa lissafi yake ba ku wuya? Ta ina yake ba ku wuya?
Saboda sai ka tsaya ka yi reason.
Ma'ana sai ka zauna ka yi tunani kenan?
Eh.
To ke kuma fa?
Sai ka tsaya kana tunani, kana counting.
Kana irgawa. Ke kuma fa?
Sai kamar yanzu an aike ka, in baka san yadda ake yi ba, in baka san yadda ake ƙirge ba, ba za ka iya ba.
Sai da sa kai kenan. Ke kuma fa? Yana da wahala kawai. Kai fa, me yasa baka son shi?
In yanzu aka aike ka kuma kai baka san adadin kuɗin ba.
Misali, me yasa baka son lissafin shi kanshi?
Sai kai
Yana rikita ƙwaƙwalwa kenan.
A'a, yana sa ƙwaƙwalwanka ya ta wani abu.
Wato ƙwaƙwalwa tana gudu kenan a lokacin da ake lissafi. To madalla, ku taɓa wa kanku. To yanzu misali, aka ɗauki wannan ilimin lissafi da kuke ta cewa yana da wahala, yana da wahala. To misali, a cikin makarantar Al-Abrar a ɗauke ilimin lissafi gaba ɗaya a cikin makarantar nan, shin karatu zai daɗi ko ba zai ba?
Ba zai daɗi ba.
Me yasa ba zai daɗi ba?
Saboda ko an aike ka.
Zan so in
In ka girma ba ka yi wani calculation ba ko wani abu ba tare da ka san yadda ake yi ba.
Ma'ana idan ka girma in baka iya ilimin lissafi ba, za ka iya wasu abubuwan ba kenan kake nufi, ko kuma yaya? To sai kuma waye?
Sai kuma in an aike ka, ka je ka siyo abu, in ka siyo ba, in an baka canji ba daidai ba kuma baka iya lissafi ba, ba za ka sani.
Ba za ka sani ba.
Ba za ka sani.
Ma'ana ba za ka iya kawo canji ba daidai yadda yake in baka iya ba. To sai kuma waye?
Kamar yanzu ka girma ka zama banker, in aka kawo maka kuɗi a account ba za ka iya sanin kuɗin ba.
Saboda rashin wannan lissafi kenan.
Eh.
To sai kuma waye? Shi kenan?
Eh.
To madalla, na ji dalilin da yasa ba ku son lissafi. To da fatan ɗalibai na gida kun dai ji wannan dalili nasu da yasa ba su son lissafi. A koda yaushe akan cewa lissafi, lissafi. Ashe idan aka ɗauke lissafi a cikin makaranta, karatun kanshi ba zai zama daidai ba, saboda in yaro ya girma abubuwan da yake son ya zama ba lalle ba ne ya zama saboda rashin wannan ilimin lissafi. To madalla, ku taɓa ma kanku. To yanzu misali, kamar yadda kuka ce ana koyar da ku social studies ko?
Eh.
To zan so in ji me aka taɓa koyar da ku a fannin social studies a cikin makarantar ku? Ana koyar da ku fannin iyali kenan?
Eh.
To kamar wane fanni kenan?
Guda biyu ne. Akwai and extended family.
Nuclear family
To wa zai iya gaya min a cikin nuclear family mutane nawa ne a ciki?
Guda uku.
Mama da baba da yaransu.
To sai kuma extended family fa?
Zai haɗa da kaka, da kakanka, da
Da babanka.
Da babanka da mamanka.
Da nephews.
Duka da kowa da kowa da ya tara tarkacen duka 'yan gida ko? 'Yan uwa duka ko? To madalla, ku taɓa ma kanku. To madalla, na ji kamar yadda kuka ce ana koyar da ku social studies. Ya tabbata hakan ya nuna min cewa ana koyar da ku social studies kuma kuna ƙoƙari fannin social studies. To don haka a yanzu zan so in ji, shin idan kun kammala karatun ku nan gaba, Me kuke son ku zama? Don haka zan so in ji a ta kusa da ni. Nan gaba idan kin kammala karatun ki, me kike son ki zama?
Ina son in zama likita.
Likita. Me yasa kike son ki zama likita?
Saboda in taimaki al'umma.
Saboda ki taimaki al'ummar ki. To madalla, ku taɓa mata. To kai kuma fa?
Na so zama likita.
Likita kai ma? Me yasa kake son ka zama likita? Kuma wanne likitan ma, wanne fanni a likitan kake son ka zama? Likitan ƙwaƙwalwa? To hakan na nufi muna da matsalar ƙwaƙwalwa a ƙasar mu kenan. To me yake kawo matsalar ƙwaƙwalwa?
Shan taba da shan giya.
Shaye-shaye kenan a taƙaice?
Eh.
Da kuma me?
Sai da
Yawan tunani kenan?
Eh.
To madalla, ku taɓa mai. To ke kuma me kike son ki zama?
Ina son zama malama.
Malama. Wace irin malama?
Na boko.
Malamar makaranta? To wannan ce rana kusan ina ga ta uku, makaranta ta uku kenan ko ta huɗu zan ce da na shiga na ji malamar makaranta. To me yasa ke kuke son ki zama malamar makaranta?
Ina so ina koya wa yara.
Kina son ki koya wa yara karatu ko saboda su amfana da ke? To ku taɓa wa malamar makaranta. To ke kuma fa?
Ni ina so in zama likita.
Likita. Ta wane fanni, wane likita kenan? Akwai likitan ƙwaƙwalwa, akwai likitan yara, likitan ƙoda? Me yasa kike son ki zama likitan ƙoda?
Saboda mutane wayansu suna yawan shaye-shaye, shaye-shaye ƙodarsu tana iya ɓaci.
Yakan iya kawo ciwon ƙoda kenan? To madalla, ku taɓa mata. Ke kuma fa?
Likita.
Likita, likita, likita. To ke kuma wane likita kike son ki zama?
Likitan ido.
Likitan ido. Me yasa kike son ki zama likitan ido?
Taimaka wa mutane.
To me yake kawo ɓacin ido haka? Misali.
Kamar abokinka na ciwon ido, ka cika kallon idon shi.
Apollo kenan? To misali za a iya cewa ganin kallon haske da yawa yana kawo ɓacin ido ko? To madalla, ku taɓa mata. Kai me kake son ka zama?
Soja.
Soja. A'a, me yasa kake son ka zama soja? Saboda ka taimaki ƙasar ka? To madalla, kai kuma fa?
Ɗan sanda.
Ɗan sanda. Me yasa kake son ka zama ɗan sanda? Kai ma ka taimaki ƙasar ka? Ɗan autansu. Me kake son?
Ɗan sanda.
Ɗan sanda kai ma? A'a, lalle kun tara 'yan sanda a makarantar nan, ku taɓa ma 'yan sanda. To madalla, mun dai ji irin abubuwan da yaran suke son su zama nan gaba idan sun kammala karatunsu. Don haka a yanzu za mu je ga Islamic Studies, kamar yadda suka ce ana koyar da su ilimin karatun Islamic Studies a cikin makarantarsu. Za mu so mu ji a cikin su irin abubuwan da ake koyar da ku. Don haka kun ce ana koyar da ku Islamic Studies ko?
Eh.
To kamar yadda kuka ce ana koyar da ku Islamic Studies a cikin makarantar ku, to da me da me aka koyar da ku, da me da me ake koyar da ku a cikin Islamic Studies?
Ana koya mana yadda ake alwala.
Da kuma?
Yadda za ka tsaftace jikinka.
Da me kuma?
Da abubuwa da yawa.
Abubuwa da dama. To ta fannin tsaftace jiki kamar ta wane fanni kenan? Tsaftace jiki.
Kamar yadda za ka yi wanka. Yadda za ka dinga wanke gashinka sosai. Kana
Misali ta wurin wanke hannu sau tari ko?
Eh.
Da dai sauransu.
Saboda waɗansu cututtuka.
Saboda wasu cututtuka, musamman ma kamar yadda cututtuka suka yi mana yawa yanzu a ƙasa, a duniya baki ɗaya ko?
Eh.
To madalla, ku taɓa mata. To sai kuma waye zai iya gaya mana abubuwan da ake koyar da ku a cikin Islamic Studies bayan abin da ta faɗa? Akwai wani abu daban wanda bata faɗa ba? Ta faɗi komai? To yanzu wa zai kawo mana karatun Alƙur'ani mai girma? To bari mu fara da ɗan autansu. Me sunanka?
Aliyu.
To Malam Aliyu, wane sura za ka kawo mana?
Zilzala.
Eh?
Suratu Zilzala.
إذا زلزلت
الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
To madalla, Aliyu ya yi ƙoƙari a nan, ku dai bashi a nan a haka. A takbir!
Allahu Akbar.
To sai ke 'yan mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wata sura ake kawo mana?
آية الكرسي.
To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To ta yi ƙoƙari. A takbir!
Allahu Akbar.
To waye kuma zai kawo mana a cikin maza? To wace sura za ka mana?
Hamim.
To bismillah. Ka karanta mana aya 5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
A takbir!
Allahu Akbar.
To madalla, to masu kallon mu, a yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da shirin kamar yadda yake, a inda muke tattaunawa da ɗaliban makaranta Al-Abrar. A yanzu ko za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba da shirin, sai ku dakace mu, muna nan dawowa.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi ƙara min madadi. Ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi. Ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi. Ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gun kowa. Rafi kai daɗin salati gurin sa manzon mu Ahmadi. Ya Allah. Mai salsabilu mai kausar shalele na wahidi. Farin wata mai yaye duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi ƙara min madadi. Ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi. Ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi. Ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaye duhu gun kowa. Rafi kai daɗin salati gurin sa manzon mu Ahmadi. Ya Allah. Mai salsabilu mai
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan a yanzu kuke tare da mu, kuna tare da gidan talabijin ɗin Farin Wata Shakallo, a inda muke tattaunawa da ɗaliban makaranta Al-Abrar, a inda muka ji irin abubuwan da ake koyar da su a cikin makarantar su, wanda a yanzu ko za mu dawo gadan-gadan ga cikin shirin. To ɗalibai, kamar yadda muka ji abubuwan da ake koyar da ku, a yanzu ko za mu so mu ji shawara zuwa ga ɗalibai 'yan uwanku, musamman a fannin karatu. Don haka zan so in fara da mace. Shin wace shawara za ki ba wa ɗalibai 'yan uwanki wanda ba su son karatu, wanda ko an aika an ce su tafi makaranta sai su ɓoye?
Ba su je makaranta ba, kuma su dinga kuka da an tashe su da safe su je makaranta, su dinga kuka ba su so, ba su so. To wata shawara zaki ba su?
Zan ba su shawara su je makaranta su koya abubuwa, kuma in sun girma za su iya zama wani abu, sai su taimaki iyayensu kuma su taimaka yaransu.
To madalla, ku taɓa mata. To kai kuma zan so ka bada shawara musamman a fannin shaye-shaye da kake faɗa.
Eh, mutane su daina shaye-shaye.
Ma'ana ɗalibai yara kenan ko?
Eh, daina shaye-shaye, su daina shan abubuwa, su daina shan
Da zai sa su maye da dai sauransu.
Eh.
Ba shi da kyau ko?
Eh.
Yana iya rikita musu ƙwaƙwalwa.
Eh.
To madalla, ku taɓa mai. To kuna da wata waƙa da kuke a cikin makarantar ku?
Eh.
To wace waƙa ce kuke a cikin makarantar ku? Bismillah.
Abrar al-Abrar, madrasati al-Abrar, yasra'u minha al-anwar, Abrar baitul akhyar, la ya'tiha al-ashrar, أغلى أنسى الأبرار، ربي فضل الأبرار.
To madalla, kun yi ƙoƙari, don haka ku taɓa wa kanku. To madalla, to masu kallon mu, kun dai je da tattaunawar mu ta kasance tare da ɗaliban makaranta Al'abrar akan abubuwan da ake koyar da su da kuma abubuwan da suke son su zama idan sun gama karatun su nan gaba. Kuma duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na Gishirin Rayuwa, sai wani mako idan Allah kai mu sai ku tare mu a cikin wani sabon shirin. A madadin kuma gudanarwa ta gidan talabijin ɗan farin wata Shakalo ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, sai kuma tawagar abokan aiki na, musamman abokan Adam Fitowa da ya taya ni shirye shirin tsafe da kwaji shi, sai kuma ɗaliban makaranta Al'abrar. Ni Khadija Bashir.